A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba, babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku Ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu, za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka, idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a, kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Ƙwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Ina tambayan ki wane ne? Ko mutuwa yayi? To me yasa kika kura hotarsa idanu kina kuka? Bayan yanzu da na ga matarsa ta fita ta bar gidan nan. Ko ba shi ba ne mai nasara? Ai na san shi, kin taba nuna min hotonsa.
Shi ne Umma. Bawan Allah nan baya rabuwa da matsala. Daga ya fita a wannan sai ya fada a wata.
To yanzu kuma menene? Bakin ce ya warke ba?
Ya warke. Sai dai akwai cutar da ke damun shi da shi da matar shi.
To, ikon Allah. Shi kenan kuma kika tasa su kina musu kuka. Ga ki sarkin kuka mai hawayen banza ko? Wani irin cuta ne?
Same case ne da case ɗin su Sadiya da mijinta.
Kadda in ce irin laluran da ta kashe auren Sadiya. To ai dai wannan ne ba wani abu ba ne, abu ne mai sauƙi. Tunda dai ba haihuwa suka yi ba, suna iya rabuwa, kowa ya je ya nemi daidai da shi ya aura. Kwarai kuwa da gaske, kowa ya je nemi abokin zama daidai da shi. Wannan abin bai shafe ki ba, ni na ɗauka ma wani abin da ya shafe ki ne Asiya. Ke ga ki mai hawayen banza da abin da ya shafe ki da abin da bai shafe ki ba, duk ki tasa shi kina mai kuka. Menene wannan? Me haka?
Ya shafe ni Umma. Tabbas ya shafe ni Umma. Sai dai bayan da na iya. Bayan da zan yi.
Asiya. Asiya. Bacci kike yi ne? To ki ɗauko kanki mana in ga fuskanki. Au, kuka kike yi? Idan ma tafiyar ce ta zo, Babu abin da zan ce ma mahaliccinmu sai dai godiya. Na rabu da mahaifinku lafiya. Lokacin da mahaifinku yake raye, kullum sa min albarka yake yi. Na rene ku cikin aminci da tarbiyya mai kyau. Gashi yanzu har kin zama likita, za ki iya ɗaukan ɗawainiyan ƙanninki. Asiya, idan ma tafiyar ce ta zo, ki yi min addu'a. Allah ya sa in cika da imani.
A'a Umma, no, ba yanzu ba insha Allahu, ba abin da kika gani a rayuwarki tukunna.
Ban ga angon ba ko? Ban ga 'ya'ya ba ko? Balle kuma jikoki. Akwai abin da nake tunawa da Ubangijinmu ya yi min wanda yake sa ni farin ciki. Wasu ma idan suka haihu, a take suke mutuwa su bar abin da suka haifa ba tare da sanin wa zai reni abin da suka haifa ba. Wani hali za su taso, wa zai riƙe su, waye zai tarbiyyantar da su, a wani yanayi za su tashi.
Okay. So, Dr. Ridwan, sai kuma wannan patient. She's a top priority saboda mom ɗin mu ce.
Siyamo?
Yeah, to one of our colleagues. Ka san Dr. Asiya ai ko?
Oh, Dr. Asiya. Ai mun taɓa haɗuwa da ita a wani conference a Paris. Ko kin tuna? Har muka yi dinner da Dr. Ibrahim.
Yes, tabbas na tuna fuskar. Amma da yake lokacin ai muna da yawa kuma an jima sosai.
Well, I'm glad you two have met. Dr. Ridwan Anan is one of the best nephrologists ɗin da muke da su, kuma nan kusa samun irin shi gaskiya sai an yi da gaske. Yeah.
Dr. Fadil, ka daina zuga ni.
You deserve it, I am telling you. You deserve it.
Sannu mama.
Sannu likita.
Okay, je office. Tun da ke likita ce, ba irin yanayi na jinya da baki gani ba. Kuma kin san profession namu ba wani ɓoye-ɓoye. I'm sorry, doctor, but halin da mom take ciki gaskiya dole ne a mata kidney transplant.
I'm expecting this, doctor. Saboda an daɗe ana yi mata dialysis. Tun ƙarfin yana nan har ya fara tafiya har gashi ma ba ƙarfin. So na san dole za a zo ga point ɗin da sai an yi mata dashen ƙoda. Doctor, ina so a gwada ni. Idan zai yiwu, I will donate my kidney to my mother because na gaji daga nan ta cikin wahala.
Well, so yanzu sai mu fara processing saboda ba mu da isasshen lokaci da za mu jira.
Doctor, na ce a ina za a yi mata aikin ko we have to take her to National Hospital inda kake?
But wannan ba abun damuwa ba ne. Za mu kawo isasshen kayan aiki, za mu gayyato ƙwararrun likitoci wanda za mu yi aiki ko a nan ƙasan ko a wajen ƙasan nan.
Okay. Dr. Asia, Dr. Ridwan here is one of the best surgeons da muke da su, and karki damu, har a ƙasan waje ana gayyatansa ya je ya yi aiki irin wannan, ba wani abu ba ne a wurinsu. Insha Allah mom will be fine, kuma ke kin san za mu kula da ita, kuma dukkanin wasu kayayyakin aiki da ake buƙata we have it in this hospital. Hmm? So there is nothing to worry about, ko?
It's okay.
Don't worry, doctor. Idan har muka samu right donor, mu cire oda a wajenmu abu ne mai sauƙi. Ki kwantar da hankalinki.
Kamar cire tayan mota ne mu saka wata. A ƙasan nan mun yi wa mutane da yawa kidney transplant kuma sun tashi sun ci gaba da rayuwarsu da ikon Allah. So sorry, ki kwantar da hankalinki, doctor.
So ba wani abu.
Ƙodarwa za a cire a dasa min, Asiya?
Ko da ruwa ku za a sa miki, Umma, banda tawa. Husaini ai shekarunsa bai kai ya bada koda ba, kuma a dokar ƙasa minors ba sa donating organ, sai dai su a basu.
Anti Asiya, ni fa shekara ta 10.
In shekaran ka 10 fa sai mai baka kai ka bada ba, kaji?
Yanzu idan aka cire miki ƙodanki aka dasa min, ke kuma fa?
Haba Umma, kin fa san yadda abin nan yake. Kowa zai iya rayuwa da koda guda ɗaya kuma cikin farin ciki. Me a ciki dan na ɗauki mun raba nawa, tunda ke naki duk ba sa aiki?
Asiya, da kin bar ƙodanki saboda kada nan gaba ki nema.
Insha Allahu ma ba zan nema ba, kuma ko da na nema, ni ma kafin nan watakila 'ya'yana sun girma za su bani. Umma, ki tuna fa, duk wani abu da kika mallaka rabawa biyu kike ki bani. Wani lokacin ma cewa kike in ɗauka in je in ɗibi abin da ya ishe ni in rage miki. Me a ciki da na baki ƙoda na?
Ke ‘yata ce da na haifa. Kin taɓa zama wani ɓangare na cikin kayan ciki na, Asiya. Don haka duk abin da na sadaukar miki ba asara na yi ba.
Haka zalika ni ma ke uwata ce. Daga cikin jinin jikinki mahaliccina ya cire soka da jini da ƙashin da ya halicce ni, ya halicci duk ƙasusuwan da aka halicce ni. Menene a ciki dan na ɗauki ɗan ƙaramin ɓari a jikina na baki don ki rayu, Umma?
Allah sarki Asiya. Ubangiji Allah ya muku albarka.
Zana baki labarina. Labarina.
Ranki daɗe, doctor.
Yes, malam, ya aiki?
Lafiya, Dr. Fadil ne ke son ganin ki.
Ok, ka ce masa ina zuwa.
To, doctor, a iso lafiya.
Ku nemo wannan magungunan ku fara mishi aiki da su.
Ok, ma.
Dr. Fadil, ya na ga fuskanka a haka?
Duba ki gani. Kinga, calm down, sit. Dr. Asiya, sit. Sit down. Sit down.
No. No, Fadil. No, no. This is unbelievable.
Well, I'm sorry, but that's the reality of the situation. As it is yanzu, ke kanki ƙodarki guda ɗaya ba ta da isasshen lafiya, which means ya kamata ki fara shan magani da ruwa mai yawa domin ki maintaining ƙodan duka biyu.
Amma za mu iya sa mata mai lafiyan sai in yi maintaining mara lafiyan tunda yana warkewa.
Dr. Asiya, wato let's not kid ourselves a nan. Dukanmu likitoci ne. Mun san abin da zai yiwu da abin da ba zai yiwu ba. Our top priority a cikin asibitin nan is to save lives.
Babu yadda za a yi mu cire ƙodarki mai lafiya mu dasa mata mu tseratar da rayuwarta, sannan ke kuma mu bar rayuwarki cikin hatsari.
To yanzu me abin yi?
Well, let's look for another donors as soon as possible, tunda kuna da family members. No, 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 don't do this, Dr. Isaac. I know it's hard. Kin gane, don't do this.
Bana tunanin a family ɗinmu akwai wanda zai ba wa Momi ƙoda. Cire rantsuwa da ma dai Rayyan ya kai 18 years ne.
Well, my advice here shine ku tsananta bincike. In ya so idan ba a samu ba ne, kin gane? Then we explore other opportunities, sai mu nema. In kuma saya ma za mu yi, sai mu saya, kin gane? But for now dai a tsananta bincike.
Ko dai mu sake yin test ɗin nan ne.
Dr.
Please.
Asiya, wannan gwajin da kike gani, Dr. Ridwan da kanshi ya gudanar da wannan gwajin. Saboda haka ko United States of America aka je, ba na tunanin wannan result da kike gani a nan zai canza. Still be the same thing. Ki daina kukan nan, you need to calm down. Kin gane? It's going to be fine. It's not the end of the world, kin gane? Abin da zai suffice.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir kori.
Dahir kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin dahir kori shine sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da dahir kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Alhaji Kafra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, ka in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadasop, data mafi sauƙi.
Bilal Sadasoft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sadasoft ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218 Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan?
Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da
shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Smart Data Link gidan data ne.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya, ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart Data Link.
Muna sai da data.
Muna yin application da website irin na Smart Data Link da zaka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta.
Data, airtime, bill payment.
Cable subscription da dai sauransu.
Smart Data Link don samun sauƙi da rahusa.
Smart Data ko a ƙasa an karɓe ta.
Allah sarki, jiya iwar haka har taɗi sai da muka yi da ita. Amma yau ga baki ɗaya bakin shiru saboda farashin lafiyan Umma. Har hutu aka bani a asibiti saboda kar in je in tafka kuskure.
Laila, Laila, ya za ki mun haka Laila? Kin gane ni kuwa? Ni ne Alhaji Nafi, yayanki guda ɗaya tilo wanda kika mallaka a nan duniya.
Tana jin komai kawo, kawai bakin ne babu.
Allah wala quwwata illa billah. To yanzu ya za a yi? Kin ce kina son ganin mu. Ga Mujahid, Abida kuma tana Bauchi gidan mijinta. Shi ko mai gidan nata yana ƙasar waje. Amma duk da haka idan ana buƙatar ta sai a sanar da shi ya zo.
Ba sai ta zo ba, ko ba ita za mu iya yin magana.
Sannu Umma. Ya jiki? Wannan jinin duk na menene?
Oh, wanda ake sa mata ne da wanda ake tsotsa daga jikinta.
Oh my God. Umma tana jin jiki wallahi.
Umma, muna zuwa. Kawu, Mu je daga waje, zai fi kyautuwa da mu yi magana a kusa da ita.
To shikenan.
Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Allah ya bada lafiya.
Bayan mu da Umma ta haifa, babu wani wanda yake da haƙƙin sanin halin da take ciki fiye da kai.
Wannan haka ne. Dakta, bayan wannan cutar ko sun sanar da ke cewa ne akwai wata? Na san kun fa likitoci kun fiye shishigi a cikin ikon Allah.
Ba haka ba ne kawu. Ciwon Umma ya kai matakin da dole sai an yi mata dashen ƙoda. Dialysis ba zai yi aiki ba.
Inna lillahi. Ki ce jikin Laila ya yi tsanani.
Kuma an gwada tawa ƙodar, sai dai ba a yi dace ba. Don ni kaina ɗaya daga cikin ƙododina na buƙatar kulawa don ta fara samun matsala.
Usaini fa?
Shekarun Usaini ba su kai a cire masa ƙoda ba. Sai dai sun ba da shawaran a nema a cikin dangi ko kuma mu siya ta siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, a cikin 'yan uwanku suwa za ku kamo a zo a dasha mata ƙoda?
Babban matsalar shine yadda za a wayar masu da kai, domin kin san duk yawancinsu suna ƙauye. Kuma dangantakar fa ta yi nisa, ba koyaushe muke mu'amala da su ba. Sai a wannan lokaci za mu je musu da ƙoƙon bara?
Gaskiya fa, gaskiya da wuya Alhaji.
Ina ganin abin da ya kamata kawai a je a gwada tawa, in ta yi mata shi kenan a cira a dasa mata.
A'a baba, ni ya kamata in ba ta ƙoda. Saboda idan ka duba za ka ga ni na da ƙarancin shekaru, kai kuma shekarunka sun ja. Saboda haka ina ganin kawai a yi haƙuri. Asiya, ni zan ba ta ƙoda, babu damuwa.
Mujahid,
Na?
dududu kwanakin nawa nawa ya rage a duniya? Ai ina ganin dan an ciri ƙoda ta guda ɗaya an dasa mata, ai ɗayar za ta ishe ni.
A'a, ai baba ba magana ake na shekarun da suka rage ba, ana magana ne na lafiyar ita ƙodar.
Ina ganin wannan magana fa ba ta nan bace. Gaskiya a batta. A batta sai mun je gida. Bai kamata a dinga tattauna wannan magana a cikin asibiti ba.
Haba, bayan kin san yanayin da take ciki, ana neman magana ta gaggawa, ana neman agaji na gaggawa da sauri.
Gaskiya Alhaji, dole mu zauna da ni da kai da Mujahid.
Kina nufin banda Hasiya? Ita ma ai 'yata ce.
Akwai bambanci. Wata kusan tafi wata kusan. Mu je dai gida kawai mu zauna.
To shikenan. Hasiya, ki ba mu nan da awa 2 in Allah ya yarda duk shawarar da muka yanke zan sanar da ki.
To kawu.
My sister, da Allah ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Dole za a samu ƙoda a tsakaninmu, ko dai old one ko kuma active one. Da Allah ki haƙuri, kin ji ko Umma za ta samu lafiya. Insha Allah za ta samu sauƙi.
Kai baka da hankali. Kai wawa ne wallahi. Mujahid, so kake ka kashe kanka?
Umma ba na so kina yawan ɗaga hankalinki. Mutum fa yana iya rayuwa da ƙoda guda ɗaya.
Gafara can. Idan haka ne, sarkin da ya halicce mu, ai ya sani ya mana ƙoda bibbiyin.
Ya babbe mana koda ɗaya ɗaya mana. Ka sanya batun nan. Ka bar shi baban naka ya bata. Tana ciki ɗaya suka fito. Uwarsu ɗaya fa ubansu ɗaya.
Umma, yanzu fa kika ce ‘yar uwar mahaifina ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ma'ana jininsa ce, jininsa kuma jinina ne. Umma, a tunaninki kina ganin bata cancanci a yi mata wannan karar ba?
Wallahi, wallahi kana bani haushi. Wannan babban al'amarin kake kira da kara? Kuɗi za a ɗauka a bata. Ba fa jini za a ɗiba a ƙara mata ba. Wanda idan ana tunanin in an ci abinci zai mayar da gurbinsa. Wallahi Mujahid baka isa ba. Wani ɓangare na cikin kafa za a cire a saka mata. Kai Mujahid, ko ni ce ba ni da lafiya. Wallahi ba zan yadda a cire ko daga a saka min ba sai da in ban sani ba.
Come on, Umma. Nothing is going to happen to me. Babu abin da zai faru da ni. I'm going to be alright. Ni kaina akwai wanda na sani an cire masa ƙoda kuma har yanzu yana rayuwarsa cikin ƙoshin lafiya. Dan Allah dan Annabi ki daina kuka.
Shikenan, magana ta ƙare. Mujahid ba zai bayar da tasa ba. Ni zan je in bayar da tawa.
Umma.
Munira, wallahi kin bani mamaki, kin bani kunya. Na ɗauka cewa da ni da Laila ɗaya muke. Ashe ke ba haka kika ɗauka ba? Ba damuwa. Na tabbatar da cewa ko da a kaina ta kasance ba za ki bari Mujahid ya taimaka min ba.
Haba Alhaji, ai kai daban, Laila daban, kai fa kai ka haife shi.
Ke, da Allah rufe min baki. Mujahid, Allah ya ma albarka. Allah ya saka ma da alheri. Ni kuma zan je a gwadar tawa. Idan ta yi, shikenan in bayar. In ba ta yi ba, mu je mu nemi ta sayarwa. Ko nawa ne, ina so in tabbatar miki da cewa ko da arzikina zai ƙare a hakan, haka za mu je mu yi.
Umma.
Tunda ta nuna cewa Mujahid ɗanta ne, amma ni ba ta isa ta yi gadara da ni ba. Don haka mu je duk gwaje-gwajen da za a yi, a yi kawai.
A'a kawu, na riga na sa cigiyar ta siyarwa. Na ma sa ɗaya daga cikin gidajenmu a kasuwa saboda kuɗin da yawa.
A'a, ba zai yi ba. In har tawa za ta yi mata ta samu lafiya, mu je kawai, Asiya, mu je kawai a gwada Asiya.
A'a. Baba, kai haƙuri da dukkanin abubuwan da suka faru a gida. A bar ni, ni zan ba da ƙodan nan kamar yadda na faɗa. Kai haƙuri baba, saboda abubuwan da na duba shine kai ne ka haife ni, amma ni ma a yanzu ba za a kira ni yaro ba saboda na mallaki hankalin kaina. Da irin hukuncin da na ɗauka na san me nake, kuma ba zan yi nadamar ɗaukansa ba. Amma magana ake na iko, ai kai ne mahaifina, kai kake da iko da ni, ka fi Umma iko da ni. Sannan na ji malamai suna faɗa cewa duk wani wanda ya ceci ran mumini guda ɗaya kamar ya ceci ran al'umma ne gabaki ɗaya. Saboda haka baba, ina roƙo dan Allah dan Annabi a bani dama ni ma in samu wannan ladan.
A'a Mujahid, ba zai yi ba, sai dai idan har tawa ba ta yi ba.
Baba, kai haƙuri. Ba za mu dinga magana muna gaba muna dawowa baya ba. Baba, ba ka da lafiya kuma shekarunka sun ja. Ko a wajen aikin za a iya samun matsala. Gashi kana fama da hawan jini, ga ciwon siga. Dan Allah baba, ka yi haƙuri ni a ɗauki tawa saboda kada a zo a yi ƴa kwance uwa kwance. Ka yi haƙuri.
Kawu ya Mujahid ya fi ka gaskiya. Kana da shuga, kana da hawan jini. Za a iya samun matsala a wajen aiki. Ba ma lalle a iya yi maka aikin ba.
Shikenan. Mujahid, ka amince?
Na amince, baba.
Ka amince?
Baba, na amince har raina kuma ba na ɗar.
Shikenan, dakta. A je a fara shirye-shirye.
Ya Mujahid, ko a yi nasara, ko kar a yi, ba zan taɓa manta zumuncin da ka nuna a gare ni.
Asiya, duk ki bar wannan zancen. Za mu a yi nasara. Yanzu abin da ya fi damun mu shine let's go and save mommy first. Let's save mommy first. Ina ya kamata mu je?
Scene 28, Master Shot, take 1.
Action.
Me yasa kuke so ku dinga ɗaga min hankali ne?
Kuna yaye da ƙani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lasiyo, ba haka ya kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne, Laziyo?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakaninku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant muna nan a ƙofar ruwa filin Ɗantata Kano.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai ka
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin yanzu ka registering akwai arha Ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma ya sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuƙe.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya ni siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garan ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Doctor. Asiya, please calm down. Hmm? Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za su fito cikin ƙoshin lafiya.
Sannu Umma.
Na gode Mujahid. Ko da ba zan tashi ba, Allah Ubangiji ya sa ka fito lafiya.
Ki daina faɗan haka. Za ki tashi. Dukkanmu za mu samu lafiya in Allah ya yarda.
Za a shiga da ku. Kun gama dukkan addu'o'in nan?
Doctor, ana gama addu'a ne, ai ba a gama addu'a. Ai ba za mu daina addu'a ba har sai lokacin da kuka ɗauke hankulanmu.
Kwantar da hankalinku. Za ku samu sauƙi da yardan Allah.
Insha Allah.
Dr. Fadil, Dr. Asiya, we are set. Dr. Asiya, kina buƙatar kasancewa tare da mu ne? Ok, zo mu tafi.
Careful, careful.
A'a. Me kike yi a cikin ɗaki tuntuni kin zo kin kume kanki a cikin ɗaki? Ai da kin ma fita kin je kin ciya ni ma aiki tunda yau ba asibiti zaki je ba. Ko zaki je asibiti ne? Ni da na san ba zaki je asibiti ba. A'a, Allah sarki. Hotuna na ne na asibiti kike kallo? Me kike tunawa da kike kallon wannan hoton?
Abubuwa da yawa, Umma. Tausayi, sadaukarwa, ‘yan uwantaka da sauransu.
Ikon Allah, kin ga nan lokacin da na fara samun sauƙi ne, gashi na ana ta wasa da dariya.
Lokacin sallamar ya Mujahid ba?
Aikin kyauta da kika adana hotunan nan, Asiya.
Ai cewa ne dole ne in yi printing ɗinsu saboda kar na waya na su goge.
Gaskiya ne.
Nan kuma a lokacin ne.
Yanzu ba gashi ya wuce ba. Komai ya samu.
Kai
Ni yanzu ji ma nake kamar ƙara mun ƙoda aka yi ta zama uku ba cirewa aka yi ba.
dai faɗa gaskiya, ba ka ɗan jin ɗan ciwo kaɗan kaɗan a gefen maranka, gefen cikinka?
Umma, ko kaɗan wallahi.
Are you sure ba abin da kake ji?
Ba na jin komai.
Okay. Ga Dr. Ridwan can zai ɗauko report ɗinka, za a sallame ka yau.
Wallahi ni kaina na gaji da zama asibitin, so nake in tafi gida. To ita Umma fa?
Umma za ta ƙara at least one week a nan.
A'a. To ai da an haɗa gaba ɗaya an sallame mu da kai tunda na ji sauƙi. Yanzu ba gashi daga ɗaki na na lallaɓo na lallaɓo na zo na duba ka ba?
Ba a Umma, gara dai a ce ki ƙara dan hutawa, a ƙara kula da ke. Kuma dole sai kin dinga shan ruwa aƙalla galan ɗaya kullum.
Ah. Wala Mujahid ba ka rabuwa da wasa. Kun ga bari in tashi in je in yi sallah. Lokaci yana ƙurewa ɗana. Na gode, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya.
Umma, wannan godiya kin yi kin yi kin yi haba akan wata 'yar ƙaramar ƙoda.
Ah, ƙaramar ƙoda? To ai ita ta cece ni. Bari dai in tashi in sallah, lokaci yana ƙurewa.
To,
Kai.
Allah dai ba ta lafiya.
Amin ya rabbi. Ya Mujahid, gaskiya ban san me zan ce maka ba. Na yi dacen ɗan uwa wanda ba kowanne zai iya sadaukarwar da kai a gare mu ba.
Kin ga Asiya, ni ban ce ki gode min ba, ki daina gode min. Ba dan ke ne ba, na yi haka ne saboda ƙara haɗa kan zuri'armu.
To, Allah ya haɗa kanmu yaya.
Amin ya rabbi. Asiya,
Na'am.
ko ta magana da nake so ni da ke. Ni kuwa inda za ki amince min, me zai hana ni wani abu ni da ke wanda zai ƙara haɗa kan zuri'armu, ya ƙara ƙulla zumunci wanda ba fata ake ba ko nan gaba aka ce wani yana neman ƙoda ba za a ce can ɓangaren daban nan ɓangaren daban ba.
Amma ban fahimce ka ba, me kenan za mu yi?
Asiya, zaman da muka yi na yau da gobe ɗin nan tun da faruwar wannan al'amarin, sai halayyarki na kirki na ji sun ƙara bayyana a gare ni. Na san wasu dama, na ƙara ganin kyanki kuma na faɗa soyayyarki. Asiya, ina son ki kuma.
In kin amince mun, zan so mu zama uwa da uba na wasu 'yan uwan juna. Asiya, na kasance a yanzu ina.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu Umma. Umma, sannu da zuwa.
To, yaya jikin naka?
Alhamdulillah.
Da sauƙi dai.
A da sauƙi.
Ashe duk abin da kai akan soyayya ne. Ka ba wa uwarta oda saboda ka nemi soyayyarta. To, gashi nan.
Umma, wallahi ba don haka ne ba. Ba haka zancen yake ba wallahi.
Ki dalla gafara ta rufe min baki. Wallahi, yanzu babu wata magana da za ta fito daga bakinka. Har na yadda da kalmomin da kake faɗi. Babu. Shikenan. Ya ba wa uwarki ƙoda saboda ki so shi. Gashi nan gaki. Har kin yadda.
Umma, dan Allah ki haƙuri.
Aikin banza, aikin wofi. Eh, ka ji kunya wallahi. Idan ma dan ka burge waɗansu ne, wallahi ni dai ba ka burge ni ba ko kaɗan.
Umma, Allah shi ne shaidata. Ni na yi wannan abu ne domin ceton rai. Kuma yanzu Umma, idan kika duba ke kanki, baki ji daɗi ba a ce gashi ta warke, ni kuma gani ina cikin ƙoshin lafiya.
Ka dai jira ka gani. Ai cire gaba a jikin mutum, wallahi, wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Yanzu dai na fuskanci Asiya kake so ka aura. Shikenan. Laila ta gama da kai. Na haifan mata kai. Shikenan. Da kin bari na ci da hannuna tunda na fara cin abinci da kaina.
Umma dai ki bar ni in kwashi ladan nan dan Allah.
Ki kwashi lada, kiya kwasa ladan ta wani wuri tunda ke ladan dai baya isan ki.
La, a ina aka taɓa ganin lada ya ishi mutum, Umma? Ba na so ne a zo a duba a ga zunubai na sun fi lada na yawa, shi yasa nake tattala ayyuka masu kyau da kuma nauyi.
Asiya.
Na'am.
Tunda Allah ya sa kika taso kina yarinyar ki karama, kike aikata ayyuka masu kyau, kuma in Allah ya so ya yarda a ranar gobe kiyama za ki karɓi littafin ki da hannun dama.
Insha Allah. To gashi.
Lafiya.
Na'am.
Ki magana a bakin ki.
Eh Umma, watakila ma abin da zan faɗa kin san shi.
Ta ya za a in sani in dai ba har ya shafi lalura na ba ne, ciwo na da kuma na warke a kai?
Gaskiya in dai ciwon ƙoda ne Umma, kin riga kin warke daga gare shi har abada insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da haka.
Ya Mujahid.
Me kuma ya same shi?
Bai miki wata magana ba?
A'a, babu abin da ya gaya min.
A satin da aka sallame shi ne ya zo min da maganar da ta shafi aure.
Aure? Auren ki ko nashi?
Duka. A taƙaice dai yana neman yarda na akan mu ɗaura aure da shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah abun godiya, Allah na gode maka ya Allah. Tunda Allah ya sa na samu sauƙi, na buɗe idanuwana, nake jiran rana mai kamar ta yau.
Haba Umma, Sai ki bari ki ji nawa ra'ayin, ai ya kamata a ji ra'ayina.
Ai ra'ayina shine ra'ayinki. Abin da na yanke akan ki ai shikenan. Tunda Mujahid ya ce yana son ki, dole kawai shi ɗin za ki aura. Don haka ki shirya zaman aure kawai.
Umma, amma fa mahaifiyarsa ba ta so.
To sai me? Tunda shi yana so, idan duk duniya za su taru su ce ba sa so, ai shikenan. Shi zai zauna da ke. Bari ma in kira shi a waya ina.
Umma ga tana.
Amin wa alaikum salam. A jiki alhamdulillahi Mujahid. Kana ina ne? To da Allah ka zo gida, ina son ganin ka. Kullum ina so na yi maka magana akan Asiya. Amma sai ina jin tsoron, ina ganin kaman ko zan yi maka dole ko kuma ka zo ka amsa min akan ranka ba wai kana son ta ba ne. To amma alhamdulillahi, yanzu da na ji daga bakinka sai hankalina ya kwanta. Ka sa a ranka na baka Asiya. Kuma insha Allahu idan har ka ga ba a yi auren nan ba, to kai ne ka janye ƙudurinka ko kuma Allah ne bai yi ba.
Ikon Allah. Umma, deal ɗina ake yi fa ba tare da neman shawarata ba.
Kai da Allah rabu da ita da Allah, ƙuruciya ne yake ɗibanta. Kai dai ka amsa mana kawai.
To Hajiya, magana ce ai da nauyi wanda ba zan iya kallon ƙwari idan kin ce zan faɗa ba. Amma zan koma gida, idan na ji zan gaya wa Abba, in ya so duk wani abu da na shaida masa shine zai zo ya magana da yawuna.
To menene abin nauyi a ciki? Baka ga ma sauke tawa kunya ne na aje a gefe ɗaya ba? Kai ma haka zaka cire taka kunyan ka sa ta a gefe. Ka ɗauka a matsayin kana gaban mahaifiyarka ne. Kuma sannan ka ɗauka ni yanzu magana nan da nake da kai a matsayin uwa nake magana da kai, ba wai suruka ba.
Gaskiya ne. Abu ne da na nema na samu, to kin ga kuma ai dole na karɓa.
Wannan haka yake. Ina so ka sani Mujahid, baka san me kai ba ne Mujahid. Sadaukar wanda kai a duniya ba kowane mutum ba ne zai iya yin haka. Don haka zan fi kowa farin ciki a duniyan nan idan ka auri Asiya.
Babu komai Hajiya. Kun cancanci haka. Ko da Asiya ko babu.
Bari in sa ta kawo maka ruwa ko?
Ah, ba sai ta kawo ma'ana to shi ke.
Umma Munira fa tana zargin cewar ya Mujahid bai yi donating kidney ɗinsa for no reason ba, bai yi don Allah ba. Ya yi ne saboda ya yi amfani da wannan daman ya mallake ni.
To sai me idan yayi hakan? Dan yayi hakan ai ba wani abu ba ne. Yayi ne fa saboda fa ni ya karrama ni fa. Ya ne dan ya karrama ni. Asiya, da kin san raɗaɗi da ciwo da azaba da yake ciki, da kin ɗauki Mujahid da muhimmanci.
Umma, na sani mana, kar ki manta ni fa likita ce.
Yi min shiru da Allah. Ke da kika karanta a karance? A karance fa kika karanta a littafi. Ba wai a jikinki yake ba, amma ni na san halin da na tsinci kaina. Asiya, ina so in roƙe ki da girman Allah. Ki yi haƙuri Asiya, ki auri Mujahid. Ki auri Mujahid Asiya, ki yi haƙuri ki auri Mujahid.
Umma, ina ga ba sai kin haɗa ni da Allah ba. Ko waye kika kawo min kika nuna min shi, ba ni da wani sauran zaɓi.
To Mujahid nake so ki aura.
Na yarda kuma na karɓa.
Kar ki matsa mata Laila. Idan ba ta so, a ƙyale ta kawai, a yi haƙuri.
Tana so mana yaya, da mai tafi Mujahid ɗin? Ga ta nan ka tambaye ta, babu wanda ya mata dole.
Asiya,
Na kawo.
ina son ki fito fili, maganar aure ba ɓoye-ɓoye.
Ki fito ki yi tunani tsakaninki da Allah a zuciyarki, ki yi mana bayani. Kina son Mujahid?
Na san shi.
Kina ganin cewa ba matsa miki aka yi ba, kuma ba don kina ganin cewa wanki ne ba?
A'a, ba ko ɗaya kawo.
Asiya, kina son sa duk da faɗin ransa da izza da yake da ita da kuma zuciyarsa?
Haba yaya, me yasa za ka rinƙa kushe shi? Idan baka faɗi kyawawan halayyarsa ba, ai bai kamata ka dinga ɓata shi ba.
Laila, maganar aure ake. Yanda Mujahid yake ɗana, haka Asiya take ‘yata. Don haka ina ganin ba laifi ba ne don na fito na faɗi gaskiya.
Yana da faɗin rai, yana kuma da izza, amma ai yana kuma da wani halin na sadaukarwa, kuma yana da kirki, yana son zumunci. Ni da yanzu ya wannan magana a dai bashi. A yi ƙoƙari kawai a yi batun maganan auren nan a wuce wurin, ko hankali na ma ni zai kwanta.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake.
A'a. Kike tunani ana aiki kin ja kin yi tsaye.
Ba komai.
Ya za ki ce min babu komai? Akwai mana. Tun bayan zuwan matan mai nasara gidan nan da ta tafi, daga kin ɗauko hotonsa kin kafa masa ido. Me ta faɗa miki a kansa da ta zo?
Kawai ta zo neman wata alfarma ce, kuma ba yanda na iya. Kuma ni Umma kin san ba na so a zo neman abu a wajena ba a samu ba.
Wace irin alfarma? Ki faɗa min mana, ko ba sai lalle na ji ba ne.
Za ki ji, amma Umma ki haƙuri da abin da za ki ji.
To shi kenan. Ci gaba da aiki.
Ka manta ita ce take dafa maka abinci, ta zuba maka sannan ta baka ka ci? Ta hana kowa zuwa inda kake a asibiti a lokacin da ake zargin wani na ƙoƙarin cutar da kai a cikinmu.
To ai babe, ina ganin duk waɗannan abubuwan ta yi shi ne saboda aikinta ne, ta yi shi ne a cikin aikinta.
A'a wallahi, a wannan lokacin ta fara son ka. Ni kaina na lura.
Yanzu me kike so a yi, babe?
Ina son duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka aure Dr. Asiya ka kawo ta gidan na mazauna tare. Ta hayyafan mana 'ya'ya, kaga sai mu raine su gabaki ɗaya.
Kai? Babe. To, burina shine in ga na yi duk abin da zai faranta miki rai. Idan in dai abu zai faranta miki rai, ko menene zan yi shi.
Wallahi zai sani farin ciki mara misaltuwa. Don Allah ka yi haƙuri ka nemi aurenta.
Well, shikenan. Insha Allahu zan je in nemi auren nata.
Na gode.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zoo Road, gefen gidan Buhari, kusa da kamfanin MTN, cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.